Rahotanni daga Fatakwal sun nuna cewa yarjejeniyar zaman lafiya da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya shiga tsakanin wajen cimma ta ta rushe bayan zargin cewa gwamna Siminalayi Fubara ya karya wasu sharuɗa da aka amince da su. Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya jaddada cewa Fubara bai mutunta yarjejeniyar ba, lamarin da ya ƙara tsananta saɓanin siyasa da ke tsakanin ɓangarorin guda biyu. Biyu bayan haka, 'yan majalisar dokokin jihar Rivers da ake gani suna goyon bayan Nyesom Wike sun sake fara shirin tsige gwamnan da mataimakiyarsa tare da zargin su da aikata manyan laifuka a tafiyar gwamnati. Haka kuma majalisar ta ɗauki mataki na hana gwamna Fubara gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2026. Tana mai cewa hakan wani ɓangare ne na matakan da ake ɗauka sakamakon rikici da ke ci gaba da yin kamari. Sai dai ɓangaren gwamnatin jihar bai amince da zarge-zargen ba. Yana mai cewa ana amfani da majalisar ne domin cimma wasu muradai na siyasa ba tare da la'akari da maslahar al'ummar jihar ba. Masana harkokin siyasa na ganin cewa rushewar yarjejeniyar zaman lafiya na iya ƙara dagula harkokin mulki da tattalin arziki a jihar ta Rivers, musamman ma ganin muhimmancin jihar ga tattalin arzikin Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.